To kaji, a halin yanzu dai al'ummar ƙasa Najeriya sun shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una tun bayan da ake tunanin an kawo ƙarshen ɗan ta'adda Bello Turji, sai kuma aka ga lamarin ba haka ba. Yayin da ake ta wasa da hankulan mutane akan cewa Bello Turji ya rasu, Bello Turji bai rasu ba. Sabon bidiyon Bello Turji da ya sako ya tabbatar da cewa Bello Turji na raye, wanda sai dai kuma a bidiyon ya sha bamban da irin bidiyoyi da muka saba kalla, wanda yake nuna cewa sojojin Najeriya kolawa ne, sannan kuma babu wani abu da zai sa ya ajiye makami, domin kuwa shi jihadi yake a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma Bello Turji Kacalla shi ne ya saba bayyana haka a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa a da can lokacin da 'yan sa kai suke kashe masu 'yan uwa, ba a fito an lallaɓe su an ce su daina ba, an bar su ne suna ta kashe masu 'yan uwa. A daidai wannan lokacin ya ce kuma shi ba zai bar hakan ba. Su dai kuma akwai wani babban shahararren shi ma wanda ake tunani a da ɗan ta'adda ne, yanzu kuma sai aka hango shi kamar yana taimakon a su kansu jami'an tsaro ne da kuma al'ummar ƙasa Najeriya, wato dai Dogo Gide. Dogo Gide ya kasance shahararren ɓarawo ne a cewar mutane waɗanda suke fitar da rahotanni. Dai kuwa Dogo Gide a satin da ya gabata ya samu fafatawa tsakaninsa da 'yan su kansu 'yan Boko Haram, wanda ya nasarar ƙwace bindigu marasa adadi a hannun 'yan Boko Haram ɗin da suke a cikin ƙasar Najeriya, wanda kuma ya ci gaba da yi masa kashedi da cewar yanzu ne ma ya fara wannan aikin Allah. Lesi ya kawo ƙarshen dukkanin waɗansu 'yan ta'adda da suke a cikin ƙasa Najeriya. Yana yi yana kabbara, su ma kansu 'yan ta'addan nasa suna kabbara. Wanda ya tabbatar da cewa Dogo Gide da gaske yake yi, bai wai nuna cewa gwamnati ta mai alfarma ko wani abu makamancin haka ba. Ya ce dai zai ci gaba da faɗa da su kansu a waɗanda suke barayi ne a cikin ƙasar ta Najeriya. Lallai wannan bayani da shi kansa Dogo Gide ya yi, abin ya ɗaure mutane kai ƙwarai da gaske, sannan kuma ya ba da mamaki na yadda ake ganin sa kamar ba a matsayin na Allah ba, sai kuma ya zo ya kasance ya zama na Allah a yanzu, yana yin abubuwa irin waɗanda suka dace. Lallai babu shakka mutane yana da kyau a ce a yanzu haka Dogo Giɗen an mai addu'ar idan da gaske yake yi, Allah ya shirya shi ɗin, domin ko shiryan mutum ɗaya takan iya jawo shiryan mutum dubu. Matsayin waɗanda suke yin ta'addanci da kuma garkuwa da mutane a yanzu haka, idan dai Dogo Gide ya tuba kuma ya daina, fa lallai za a yi farin ciki da wannan tuban nasa. Ma dai ya nuna ya tuba tun da daɗewa, su dai kuma shi kansa Bello Turji a yanzu shine ake ta dako tare da wasu wasun tuban nasa, duba da cewar an riga an gano cewa Bello Turjin duk lokacin da ya ji matsi ko kuma ya ga mutuwa kuru-kuru da idanunsa, yakan dawowa cikin hayyacinsa da neman tuba a dangane da al'ummar da ke cikin ƙasar ta Najeriya. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci ya fara neman tuba tare da yafiya a dangane da waɗanda ya ɓata wa al'ummar cikin ƙasa Najeriya da ma wajen ƙasa Najeriya. Ya tabbatar da cewa ya tuba, ba zai kuma ba. Amma fa kada mu saran cewa wannan ne na fari lokacin da shi kansa Bello Turji Kacalla ya fito yana neman yafiya haɗe da a duba shi a yafe masa akan irin laifukan da ya aikata wa al'ummar ƙasa Najeriya. Bello Turji ya daɗe yana irin wannan halayen nasa marasa kyau a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya ce ya tuba, har a haɗa shi da jami'an tsaro a ce su shiga daji a je a yau farautar 'yan ta'adda, tare da cewa ya lashe takobin shine wanda zai kawo ƙarshen 'yan ta'adda. A lokacin babu zuciyar wani ɗan Najeriya da yake mazaunin cikin Najeriya ko ma a wajen Najeriya da bai farin ciki da wannan jin magana da Bello Turji ya faɗa ba. Sakamakon ta'addanci shine abin da ya zama ruwan dare ya game Najeriya, wanda shine nan abin da yanzu ya fi damun Najeriya, daga shi sai matsalar abinci. To an kashe ka, ina cikin da zaka ci abinci? Lai babu shakka ba a bakka ka samu kwanciyar hankali ba. Ina kai ina neman wani halali na neman abincin? Ba zai yiwu ba. Sannan kuma wai har ma haraji suke yanka manoman da suke yankin Zamfara da Sokoto, sannan kuma da yankin Katsina, suke yanka masu haraji akan cewa dole sai sun biya su sannan ne za su ci gaba da noma amfanin gonarsu domin su ci riba. Idan ko ba su biya su ba, ba za su iya bari su ci gaba da noma amfanin gonarsu ba, dole sai sun ɗauki mataki a kansu. Lallai babu shakka wannan ya tabbatar da cewa su Bello Turji mugayen tantirai ne, sannan kuma azzalumai. Kan hakan ake ganin samsam bai dace a yafe masa ba. A tarihin Bello Turji ya ƙona yara da ransu, wato dai da kuma matan aure da kuma maza a wata cikin mota. Sannan a tarihin Bello Turji ya kama wane, ya kama wance, ya kashe wane, ya kashe wance, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Abin kaico, abin Allah wade, abin tar. Mun ji wani matashi da irin wata magana da ya faɗa daga fitowarsa daga hannun 'yan ta'addan. Ya ce wai akwai wanda ma shugaban 'yan ta'addan na cikin su, wai idan suka kira shi sai ya tambaya ce wane ne har yanzu ba a tsaida maganarsa ba? Sai a ce wane ne, sai ce oke, gobe za mu yi sadaukarwa.
Wato wai idan ya zo wai zakka wai ake fitar da mutane, kai ka ji dan Allah, sai ka ce wasu dabbobi. Wai zakka ake fitar da mutane, sai a ware ɗaya, biyu, uku a yanka ko kuma a kashe ko a harbe. Abin da yake yi kenan na yau da kullum, sai ka ce wani ɗan ƙungiyar tsafi. Daga hakan ne dai mutanen ma suke daɗa tunanin cewa kamar ɗan ƙungiyar matsafa ne. In ba haka baya za a yi ci gaba da aikata irin wannan abun a cikin ƙasar ta Najeriya, da kuma riƙa ba da mutane da cewar wai wannan ne shine nan mutumin da ya kasance wanda ba a ba da kuɗin fansarsa ba, don haka bari a ɗauki matakin yanka shi a gaban al'umma waɗanda suke suna tare. Lallai babu shakka waɗannan abubuwan ya ce su ne nan abin da suka fi yi. Ya ce sai dai ya ji wani daga cikinsu yana kirarin cewa wai saboda gwamnatin Najeriya ta ƙi yadda ta yi sulhu da su, shi sa ba su taɓa barin al'ummar Najeriya su zauna lafiya ba, wanda su ma dole sai sun ƙalubalanci al'ummar da ke cikin faɗin Najeriya. Wannan ƙalubalanta da za su yi wa al'ummar Najeriya shine zai tabbatar da cewa ita gwamnatin ƙasar Najeriya ta firgita, kuma sannan ta salula ta zo ta sulhu da su. Idan aka yi sulhu da su, to su fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yana da kyau kenan ma a ce a gane cewa su ma 'yan ta'addan yanzu da suke ta'addancin su suke su daina, sai dai idan sun daina mai irin sana'a za su yi, tunda dai ta'addancin suka saba suna ci a banza. Sai dai kawai a je a ɗauko mutum yana gidansa a zaune, a kawo shi daji a dinga ciniki, ka ba da kaza, ka ba da kaza, kamar wata saniya wacce ka ba da rainanta tun tana yarinya, ka je ka kamo kayarka. Kamar haka ake mutane. Lallai babu shakka akwai babban matsala da kuma barazana wa rayuwar al'umma a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Dole sai sojojin Najeriya sun haɗe ƙarfi da ƙarfi wajen ganin cewa an yaƙi 'yan ta'addan da suka addabi Najeriya. Idan aka yi hakan, muna ganin shine kaɗai abin da zai zama maslaha akan irin ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma batun sulhu da wani ɗan ta'adda ma bata taso ba, wanda bayan sulhun ne dai aka hango an je kuma an yi wa masallaci kwamba, an buɗe masa wuta, sannan har an kashe mutum ɗaya, an kuma ɗebi na ɗiba. Kai kaji abin haushi, abin ban takaici, wai har masallaci za a buɗe wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi, sannan kuma Allah ka kawo mana rangwame a dangane da wannan rayuwa ta ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Allah ka tabbatar mana da natsuwa da kwanciyar hankali. Duk waɗanda suke so su gan mu a cikin wani hali mawuyaci na rayuwa, Allah Ubangiji ka kare mu. Lai babu shakka a yanzu dai ƙasa Najeriya ba ta da ƙalubalen da ya wuce ta'addanci, saboda yau gobe jibi maganar ta'addanci zaka ji ana yi, wanda har shugaban sojoji ma yanzu da kansa yake magana akan ta'addancin, wato duk Christopher Musa, tun lokacin da ya gano cewa ta'addanci ya riga da ya yi girman, ya kai matakin da yanzu haka 'yan Najeriya suna kallonsa da cewa shine babban laifin da ya fi kowanne. Amma dai a yanzu ana fatan da cewa za a riƙa kama 'yan ta'addan ana kashe su, ko duk wanda aka kama a ƙona shi, wannan zai zama izina ga 'yan baya. Su dai kuma kama sun shine da wuya, wanda sojojin kama su kansu 'yan ta'addan yake masu wahala, har waɗansu ma suke zargin ganin cewa shin ko da hannun sojojin Najeriya ne a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa. Waɗansu kuma suke ƙara tambayar junansu cewa anya kuwa sojojin Najeriya ba su da masaniya ga dukkanin irin abubuwan da suke faruwa akan ta'addanci? Anya kuwa wasu shugabannin ba sa ɗaurewa 'yan ta'adda gindi? To lallai babu shakka akwai lauje cikin naɗi a nan ɓangaren ma, kuma yanzu za mu warware shi domin ya fito fili kowa ya ga irin lankwasar da yake da ita. Lallai akwai lauje cikin naɗi. Ya tabbata kuma ya bayyana, mun ji wata tattaunawa ranar da aka yi da wani ɗan ta'adda a live, wato dai a live irin na TikTok, wanda yake bayyana cewa yanzu haka akwai manyan ƙasar nan da suke ɗaure masu gindi, suke yin abin da suka ga dama, kuma ya tabbatar da cewa babu lokacin da za su daina, kuma makamai za su samu makamai ko adadin nawa suke so. Inda dan makamai ne, shin makaman hannunsu da suka ƙare, idan suka ƙare a ina za su je su nemo wasu? Kaga kenan akwai waɗanda suke kawo musu makaman yau da kullum, sannan akwai masu taimaka musu a cikin ƙasar ta Najeriya, akwai masu tagaza musu ɓangaren ci gaba da ɗaukar nauyin ta'addancin nasu ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba. Hakikanin gaskiya a daidai wannan lokacin muke ganin cewa ya kamata a ce mun tashi da addu'o'i akan Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya baki ɗaya. To amin ya hayyu ya kai. Masu mu duka duka a nan ne muka naɗe tabarmar wannan tattaunawa a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a ƙasa Najeriya. Kannywood TV, Kannywood TV ta kuci masu sauraron mu ne da kullum.